أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأني لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل مختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأكياس. وبعد. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake kira yana faɗa wa manzo ne. Allah yana magana kuma wato ya kaga kowane iyaka imamul waqt. Yana cewa walau tara ya Muhammad, ya kai Muhammad, yau da za ka ga su waɗannan wato ya ka kufaru masu maka inkari, masu maka musu, masu sukakka, masu jayayya da kai. To haka Allah yake magana ga kowane mai lokaci. Ko da baka ji magana ba wato ya ka akwai wato kalamul hal, wato yana nan a cikin wannan aya kuma ƙiri-ƙiri ake ganin sa. Su waɗannan wato ya ka da suke soke-soke suna wato ya kami inkari suna yin musu. Da za ka ga fazu'u sadda wato suka firgita inda ba su nan gun tashin kiyoma ko undal mautu nan gun mutuwa. Domin hadisin da ya zo ga annabi wanda yake cewa man mata faƙar ƙama ƙiyamatu, to wannan inda ba sa ana nihin nan gun mutuwa tai, domin duk wanda zai mutu to kiyama ta tashi. To shi wannan lokacin tashin kiyoma ne gare shi, domin tabbas wato ya ka zai ga mala'iki, kuma tabbas zai ga aiki ne, duk abin da ya rayu yana yi zai gane shi, kuma tabbas zai ga wuta, sannan kuma zai ga aljanna. To la ra'ayta amran aziman, da ka ga al'amari wanda yake babba, fazi'an wanda ya zama mai muni, ha'ilan wanda ya zama mai bada tsoro. To kuma wannan lokaci sadda za su ga haka za su yi kowane ne ya kawo wanda bai bi Allah ba, wanda bai kama hanya ta gaskiya ba, me ya kama gaskiya wanda bai kama rasulu waqtihi ba, bai kama wato ya kawo to hamilu sirru waqtihi ba, to fala fauta, ba wurin tserewa gare shi, wala maharba, ba wurin inda zai gudu, wala marja, ba inda zai laɓe. Faƙuluna sai muka ce lahu mu gare su wato ya kai irin makirkitar da yake da komai yana bi ɗan bauɗewa yana bi ɗan gudu. Muka ce la tafutuna na, ba ku mana fauti, ba ku kuce mana, ba ku tsere mana. Wa ukizu an kama su shine an damƙe su bima amilu da irin abin da suka aikata minal kuf shine wato ya kai na kafirci, wa adamul imani bika da rashin imani bika da kai, wa adamu tasdiqihum da rashin gaskanta wasu wato ya kai bika da kai, wa adamu inqiyadihim wato ya kai ala amurka da rashin duk jawo wasu akan duk al'amuran su mun riƙe su da wannan. Wannan Allah yana magana iyaka da shi wannan manzon Allah yake magana da kuma wato ya kai shi mai lokaci, domin hanya biyu ce, muddin in ba annabi ka bi ba wato ya kai wallahi sai dai ka bi hamilu sirri ɗinka. Idan ka dubba haka ba duk wanda ka bi wato ya ka duhu ne. Shi ne sa kake ji can wato ya ka misalin mai 20 ne ana cewa duk irin haske da ka gani kowane irin nau'in haske ne, in dai ba nashi bane ya ka to wannan hasken duhu ne kuma din haka yake. Saboda ya ka ya san hakika ne ya kame hanyar, shi ne sa ka ji ya faɗi haka. Duk wani haske da mutum yake ganin shi Muddin hasken nan iyaka ba na manzo ba ne, muddin hasken nan ba na hamilu sirri ba ne, wannan hasken da kake ganin shi duhu ne. In ka hwada, ka hwada cikin abin nan. Allah ya ce mun damƙe su min makanin qaribin, ga wuri kusa, hiyal quburu, shine kaburuka. A nan in mutum ya hwada a cikin kabari tun daga bakin farkon balaga tai, damƙar da Allah yake nihi nan wurin, yana hwadawa cikin kabari sai ruwa ne ya zo. Idan ruwa ne ya zo zai ce kai, ya ce ya kana am, duk alherin ka da kuma sherin ka rubuce su, aiki na kenan. Ya to ina rubuce aiki na wannan, ni ban da tawada, kuma sannan ban da alƙalami, sannan kuma wato ni ban da takarda. Ya ce warware likafaninka. Ya warware likafanin, ya ce yatsanka shi a alƙalaminka, miyanka shi a tawadarka, rubuta. Ya kama rubuta, ya kama yana ta rubuta, sai ya rubuta alheri shi kaf tun daga barga shi har ƙarshe ne. Ran na Allah zai mai fatahi, zai mai buɗi, ya ka duk abin da ya aikata na alheri bai mai fauti. Sannan ya gama ce to juya ga sheri, duk irin abin da ya san an yi kulle-kulle da shi wato ya kani sheri, da abin da alƙawalan da aka yi da shi wato ya kai yaudara, ya yi ha'inci, ran nan duk sai ya rubuce su. In ya kai ga wani gumaro sai ya shiru ya rubuta, ce rubuta mana. Ya ce wala kunya ka nake je. Ce baka ji kunyar wanda ya halicce ka, baka ji kunya ta, rubuta shi. In ya kiya sai ya sa hannun shi ya ɗauko ta guduma cikin wuta ya aza mai. In ya banka ruri, duk abin da ke tun daga cikin faɗin duniya har abin da ke sama ta bakwai duk sai ya ji wannan ƙarar. Nau'i biyu ne ba za su ji ba daga ɗan adam sai wato aljani. Ya ɗauke shi wato in ya baka rurin nan ya ce aka ya ɗauke ɗauke, da ya ɗauke sai ce ko ka rubuta ko an ƙara azama, duk sai ya rubuta wannan shirin. To idan ya rubuce shi sai ya ce naɗe. In ya naɗe sai ce sazaran nan wato ka kulle ka sa goya. To in ya kulle shi shine alzamna huda'iru, wa kullu insani alzamna huda'iru. Akwai bayani nan wurin, ba mahallin shi ba ne misali. To shine nan wurin an riƙe su wato ya kawo ga wuri kusa, shine kaburuka. To wannan lokaci alu sun ce inda mu'ayyanatul azabi, nan gun sadda suka ga azaba, to amanna, mun gazganta bihi da manzon nan wato iyaka da aka aiko mana, mun gazganta bihi da shi. Wa bima ja'ana, abin nan da ya zo mana mun gazganta da shi. Wa bima amarana, da duk irin abin da ya hore mu mun gazganta da shi. Wa ma nahana da anu, da duk abin da ya hane mu wato iyaka mun gazganta, mun bi shi, mun yi wato iyaka da'a. Haka nan duk abin da wato iyaka sahibu wakati na zo mana da shi, wallahi mun gazganta, kuma mun jawo wato iyaka mun yi inƙiyadi ga duk abin da wato iyaka mun hore mu da shi. Shine mun gazganta bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aw bi hamil sirru waqtina, mun gazganta da shi ba mu da ja. Aw alquran, ko a'a mun gazganta da Qur'ani, shi wanda iyaka rasul zo da duk abin da Qur'ani ya faɗa ko menene mun gazganta, ko a'a bima ja'ana bihi sahibi waqtina, wannan abin da ya zo mana shi wallahi mun gazganta, mun tabbatar da gaskiya ne, yau ba ƙarya ba ne. To shine shehu ya ce ah to amanu inda zalika, sun yi imani gun wannan, amma kuma sai dai ba da labasi. Wannan sun yi imani ne wato ya ka bayan tashin kiyoma ya zo, sannan su suka ga sun haɗi, suka ga sun yi kuskure. To wannan ba da labasin da yake faɗi iyaka wato iyaka ma'ana wai inda mauti, nan gun wato iyaka mutuwa suka faɗi, inda ma'aikatar azabi, nan gun ganin wato iyaka azaba suka gazganta. Alhali wannan imani abin da ake ce mu irin wannan imani, imani ne an tilasta ka dole ka yi kayi, to Allah bai amsa wannan abu. Imani ɗau'i Allah yake karɓa. Can ga duniya duk abin da manzo zo ya ce na zo daga Allah, ga yadda ya ce muku, ga yadda ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, kai imani ka karɓa, to shine iyaka to ɗau'i shi Allah yake karɓa. Wakacin da to mai lokaci ya zo muku, wato ya zo muku ya ce na zo in jaddada muku wato ya kame abin da ke ga hannunku, domin yanzu da al'adu da bidiyoyi da komai ya ɓata ku, ba saman addini kuke ba, kun koma saman al'adu da komai. Ya dawo da ku wato ya ka ga imanin gaskiya, a riƙe Allah da gaskiya wato ya kame Abinda zai amfane ku kuka zo kuka kareta wa wannan lokaci wato ya ka kuka gabanta. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa at-tanawushu, dawowa ga Allah, wa'anna da yaya zai yi wato lahumu gare su a wannan muhalli. Shi ne ma'ana al'imanu, wato imani mata yaushe ne ya tanawal wato ya ka yake samuwa wato ya ka bi hadal mahall ga wannan iyaka muhalli, domin imani ne wato ya ka ba na ikirahi ba na ɗau'an ba. Ai kun ga uwar bari duk abin da suke wato ya ka muku kira, suke muku gudu kar ku faɗa wato ya ka haɗarin shi, ya ka kun gane shi ƙiri-ƙiri yanzu. To za ku ce kun sallama? Wannan magana ana yi da mu ne duk mu sani ya ka almisali wuri bai wato ƙure mana ba, mu dawo bisa bin wato ya kame shari'a ta manzo saman ta daidai. Duk wasu al'adu da wasu wato ya ka bin son rai ya ka da basu da bidiyoyi, mu dawo wato ya ka almisali mu bincike mai lokacin mu na wato ya ka zamani. Ko kai awwa wallahi in baka bi mai lokacin ka ba ya ka ranar lahira kai ko baka da mahita, komin mukamin ka, komin wato martabarka, domin martabarka ba ta yi zamba wato sai dai martaba ce irin wadda ta yi ta'alluki da ta'amawa ta jahilai, wanda in sun tara a wato ya ka gururu sai su ga kamar wato ya ka albasa da shi a arziki, alhali wannan abin ba su lura. Irin wannan arzikin Allah ya hana ma annabawan shi su, ya hana ma waliyansu irin wannan arzikin na rudi, ba su iya lura da haka. To wani imanu, Shehu ya ce to shi imani mahalluhu mahallin shi a duniya duniya, inna ma huwa wato fi haiza at-takallufi, shi imani yana cikin wato aka tari na wajen wato mukallafanci. To shi ka duk abin da ya zan na takalifi wato ya ka mahallin shi a duniya, wato ya ka duniya, wato ba wato ya ka dunar akira ba lahira ba. To shi ne cewa antum ku ko yanzu sadda kuka sallama kuka yi imani gaba ɗai, al'ana yanzu fil akhirati a cikin lahira kuke, sannan kuma wato a nan lahira kuka yi wato aka imani. To jiya ta wuce, yanzu gobe ba ta zo ba, to yanzu cikin gobe muke yanzu nan, kamar wato ya ka shi shehu shi ke yake faɗa. Min makanin ga wuri bai idin manisanci, an san wato mugirin manisanci, abinda wato ya ka Allah yake nihi da wuri wato ya ka manisanci. Ina tambayoyin nan dukkan mu ga baki ɗaya, kowa ya san jiya dai, shin da jiya da nan wato da Allah zai kai mu a tashin duniya wani ne kusa gare mu? Ina tambaya don Allah ba mu amsa. Da jiya da nan a ce ya ka har ranar tashin tsoma wani kusa gare mu? Eh? To ko gane. Wana abinda Allah yake nihi ya ka falmali ba'idu la ya'udu, shuɗaɗɗen abu ba mali ba irin na masu nahawu, ba shi ake nihi ba. Wato ya ka ba'idun manisanci abu ne la ya'udu bai dawowa. Wal mustaqbal, shi kawai mustaqbali qaribin makusanci ne, la'annahu atin dun shi mai zuwa ne, wa kullu atin qaribun, duk abu wanda aka ce mai tahowa ne shi ko makusanci ne. To yanzu kai in baccin hoto ka kace ya ka gobe kusa take, to gobe ya ka dawo da ita za ta yiwu har abada ta riga ta wuce. To amma tashin duniya shi ke kusa gare mu domin wato ya ka la'annahu ati, to kullu atin kuma qaribu. To shine Allah ya ce ya ka min makanin ga wuri ba idin munisanci. To abinda Allah yake ce wuri nan munisanci, sadda ka mutu to ka fada lahira. To yanzu fadawarka lahira shine ya ka ba idi. Shi kawai wato ya kawo misali, kaga in yanzu nan ka mutu, to yanzu nan sa'an nan da baka mutu ba to ita ce ba ido, domin wannan sa'an baka yadda. To shi ne na wato ya ka Allah yake nihi aka min makanin ga wuri wato ya ka ba ido wato wani zaci. Ma'ana ba da mahallar imani mala, bayan mahallin yin imani ya shuɗe.
Da za a ce misali Allah ya taimake ka saura minti 5 ka mutu, kai baka sani ba, kawai sai ka zo ka sallama mai iyaka sahibu ka kai, shikenan ka sha iya. Wato ka zan ka yi imani muhallin inda mi ake ruska abin. Sauran kwata-kwata minti 5 ka mutu kana kahuri, sai ka zo wato ya ka musulunta, ya ka bi ar-rasulu, manzon wato wakacinka, shikenan kai ka sha ya ko baka sani ba. Ka yi wato ka ruski abin da ake ruska a cikin zamanin muhalli ne. To amma wato ya ka kaɗan mutuwar na wato ya ka tana aukuwa cikin wannan awa na sai ka ce ka musulunta. To ka zo ka musulunta inda wato ya ka muhallin da ya yi ma nisa, domin wato ya ka musuluncin ba muhallin shi ba ne. Ko ka zo ka garganta wato ya ka imamu katika, ka zo ka garganta ga muhallin inda wato ya ka bai amfanin ka. Saboda haka Allah yana horon mu, yana cewa fa kunu ma sadiqin. Wala duk abin da muke ya ka mu zama wasu gaskiya, mu batta hiya kwaguwa, mu batta hiya ya ka hawainiya, don wannan abin ba shi yadda da mu. To shine shehu ya ce al'imani imani wa ƙarfatukum waƙatul imani. Ya ce alhali jumla ce haliya, waƙatu wato ya kame waƙatu fatukum waƙatul imani wato fatukum ta kuce muku, alhali wakacin imani ya muku fauti. Miye wakaci ne sadda kuke da raye, kun bari wato ya kama ku sallama ba wato ya kaga manzon ku, kun bari wato ya kama ku sallama ba wato ya ka to da sahibu waqtin. Wannan magana haka yake. In aka ce wato ya kaga manzon ku, ana nuhin ku faru. In aka ce ya ka wato ya kaga wato ya ka da sahibu waqtin ga dukkan musulman duniya. Allah sa ka hibil amma ilimi, ilimin ka na banza ne, bai amfanin ka iyaka tun da baka sallama mu iyaka lokacin ka ba. Wato duk jumlan musulmai wato ya ka ake magana, to lokaci ya kai fauti shine alhali wato waqatul imanu fatakum. To karkafaru haƙiƙan sun kafurce bihi da manzon nasu, duk kuffaru gaba ɗaya kulliyarsu da waɗanda tun da suke zamani ne har ya zuwa wannan zamani, har ya zuwa ƙarshen duniya, to su ake wannan magana, alhali wato sun kafurce bihi da shi. Haka nan wa ankaru, haƙiƙan sun yi inkarin, sun yi musu bihi da shi. Shi ne wato ya kale sahibi waqtihim ga dukkan musulmai kaf ɗinsu tun daga bayan wato ya kai shekara 100 wato da manzon Allah ya wuce har ya zuwa iyaka wannan lokaci wato iyaka da muke, duk ana magana ne wato iyaka da su. Min qablu, kahin wannan lokaci, wannan magana ana yin shi ne iyaka cikin kabari, ko wannan magana ne ana yin shi wato iyaka ranar lahira bayan tashin tsoma, shi ne aka ce kahin wannan. Alhali ga can duniya sai suka zan waye ƙazafu da suna ta surutu, waye ƙazafu wato iyaka suna ta magana bilgaibi wato da zato. Ka yi shi wannan lugga akwai cikin shu'ara inda yake cewa rajaman bilgaibi. Akwai inda ya zo cikin hadisi ko ma ne cikin Qur'ani yana cewa rajaman bilgaibi, jiho duhu. To abin da suke ce ma rajaman bilgaibi, jiho duhu, shi zato ake ce mai iyaka haka. To wannan waiwaye ƙazafu ne suna ta suka, yarmunar rasulahum, suna ta wato jihon manzansu bilgaibi da zato, suna cewa to ya ka sahiru ne, suna cewa kahinu ne, suna cewa sha'iru ne, suna cewa majanunu ne, duk sun zo wato suna ce mishi haka. In ma wato ya kani misali wato duk musulmai ne sun zan waye ƙazafuna suna ta maganganu, suna ta wato ya kawo tsegumi, suna ta soke-soke, suna ta jehe-jehe. Wai mana waye ƙazafuna to ya kame sahibu waqtin bilgaibi da zato, suna cewa ai wannan ɗan ɗan ne, ai mai kwarce ne, in ka kurkura ka je ka ci abincin shi ya ka ƙarya ka ta ƙare ba ka yi ta. Suna cewa bai kaza bai kaza, kaza yake so, kaza yake so. Sun zo suna ka min makanin ba'idin, wato daga wuri wanda yake ba'idin manisanci. To shurara ka je Wannan da ya ce min makanin, kaga ya zo da shi wato na kira, kakka ɗauke shi ka fasarta shi irin wancan. Menene wannan makanin da yake nihi? Makanin da yake nihi zato, min makanin daga zaton da suke yi, shi ko zaton nasu ba'idun anil haqqi, wanda ya zan manisanci ne iyaka da gaskiya, domin duk ba gaskiya ba ne. Wato ya ka suna sukan shi, wato ya ka soke soken shi iyaka suke ta yi abin da ba gaskiya ba, alhali shi a ƙofar Allah, shi ko Allah ɗaki ne, shi ko ɗaki in baka biyo ta ƙofar shi ba za ka shiga ba. To muddin baka biyo wato ya ka ta wannan manzon ba, har abada ba za ka shiga wannan ƙofar ba. Muddin baka biyo ta wannan wato hamilu sirru katika ba, shi a ƙofar Allah, shi har abada shi ko wato ya kame ba za ka shige shi ba. Kuma shi a ƙofar manzon Allah, shi hamilu sirru katika, har abada muddin baka biyo ta wato gehe ne ba, wallahi ba za ka sadu wato ya ka da manzon Allah ba. Kuma in baka sadu da manzon Allah ba, wallahi baka saduwa da Allah. Ala kulli halin. To shi mai lokacin naka ya zana wato ya ka shi ne ya ce makamin shine wurin zaton da kake mai, ba'idin shine rashin gaskiyar da kake mai, wato ya ka kake ta soke soke kake abin nan. To a can wurin sadda suka sallama mai suka yi imani da shi, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wahila bainahum, an tsare tsakanin su baina ma yashtahu da tsakanin abin da suke marmari, abin wato da suke so. Menene wato abin da suke so? Min nafil imani, shine amfanin imani. Domin abin da manzo yake so ɗaya ka sallama mai 100% ka gazganta da shi. In wato ka gazganta shi da gaskiya, ka faɗa cikin shafa'a tai. Wato abin da wato sahibul waqti yake so, yadda da shi ka gazganta da shi, kai tasalimi, a sami na'ura a auna irin yadda yake son ka gazganta da shi, gazganta ka da shi ta kai haka. To duk wasu wato al'amura naka, duk wasu aiki naka ba kula ake da shi ba. Don aka ce za a kula da shi, ya ka ba mai hita. To shi ne ya ce ya kawo waina ma ta hula, wato ya ka min wato ya ka nufil imani wannan jatu wato a nan nari, ba su samu haka. Ga imanin sun yi, amma imanin ba wato mai amfani ba. Magana tsira da wuta da suke ya ka buƙata babu wannan. Shehu ya ce a azanallahu, Allah wato muna bai tsari ga Allah, wai Allah tsare mu wato ya kami zalika daga wannan imani wanda ba mai amfani ba, kuma sannan rashin tsira da wuta.
Amin. Amin. Amin.
Masala ashaddu azabin, ya ce tsananin azaba ne wa qa'alil kuffar, shine ya auku wato lil kuffar, ga dun kuffaru, la adami wato imanuhum bi rusul waqtihim, saboda rashin imaninsu da gaskanta wasu wato ya kaga manzon lokacinsu, wan iyaduhum da rashin jawo wasu wato ya kare hukumihi ga dukkan hukuncin shi. Wannan ana magana ne ga kuffaru tun daga kuffarun zamani ne har kuffarun wato ya ka ƙarshen ne, wato ya ka ƙarshen duniya. To haka nan wato ashaddu azabin, mahi tsananin wato azaba wa qa'alil munkiru, shi da ya auku ga dukkan masu wato inkari, li sahibi waqtihim, ga wato ya ka sahibi waqtihim. Sai ya ƙara takidi ya ce wahila bainahum, an tsare tsakanin su wa baina ma yashtahuna min nafil imani wan najati minan nar, shi ne wato abin da suke marmari. To wato ya kasa shi shehu ya kawo mahallin shahid, ya ce wannan inda su kuffar da munkiruna suka faɗa, aka zan an tsare su ga duk abin da wato suke marmari, kama tankadda yadda wato an da aka bar ni'imatul lil muslimin, haƙiƙa wato mahi girman ni'ima ya tabbata lil muslimin ga dukkan wato ya kawo masu miƙa wuya, wato ya kawo lil rasul waqtihim, ga wato manzon wakacin su, domin manzon wakacin shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga zamanin sa har ya zuwa duk kufarin yanzu, har ya zuwa kufarin na a tashi wato ya Kaduna shine ya ka rasul waqtihim. To yadda ka zan wato ya kame kama anna akabar ni'imatan, Mahi girman ni'ima ya auku lil muslimin, ga dukkan masu jawuwa, la'amrihi li hukumihi, ga dukkan al'amarin shi, wato ya ka ga hukuncin shi, ga wato ya ka jami'i mamuratihi, sannan wa tanabu wato bi jami'i manhiyatihi. To mahi girman ni'ima ya auku wato ga musulmai. To su kuma duk ma sha'una, duk abin da suke so ya tabbata lahum gare su, fiha, a cikin ita lahira, ko a cikin barzakiya, ko kuma wato ya ka a cikin ranar tashin ƙiyama ɗin, duk wanda duka fara. To an koma ga haƙƙin kufaru, an koma ga haƙƙin wato munkiron. Allah tabaraka wa ta'ala ce kama fu'ila, kamar yadda aka aikata, bi ashiya'ihim, da makamancinsu, allazina kafaru, wannan da suka kafirce, bi rusulihim, da manzanninsu, waɗanda suka zama wato ya ka haka nan an dawo wato ya ka ga musulmai. Wannan wato allazina, waɗannan ankaru da suka yi inkari li sahibi waqtihim, menene aka aikata musu wato ya ka alal misali, an aikata musu min qablu, tun kahin waɗannan waɗanda suke wannan lokacin. Duk innahum, su waɗancan sun lalle sun zama, kanu sun zama fi shakkin, a cikin kwakwanto, mimma wajaba al-imanu bihi, suna kwakwanto ga abin da a gaskanta a yi imani da shi, wato ya wajaba wato ya ka da shi. Sun zama wato ya ka suna cikin kwakwanton shi, suna cikin kwakwanton manzon nan wato ya ka da aka kawo musu, da duk abin da ya zo da shi suna kwakwanto da wannan. Haka nan suna kwakwanto su masu inkari ga abin da wato sahibi waqtihim ya zo musu, ka tauhidi wal ba'as. Duk wannan shi ke iyaka musu abin nan, yake ja musu wato ya kako ne, domin manzo ba abin da yake kiran mutane sai dai a koma ga tauhidi tsintsa. Sahibul waqti ba abin da yake kiran mutane sai a koma iyaka ga tauhidi tsintsa. Rishin komawa ga tauhidi tsintsa, nan ne ɓatta take, nan ne halaka kowa wato ya ka take. Duk wanda wato ya kama jazi ya koma shi a haƙiƙani ne, to wannan yana bisa ɓatta, wadda wato ya ka kuma ɓatta wanda yake ya nisanta wato ala kulli halin, kuma ga dukkan maslahatin. Menene wato ya kawo ainul majazi? Duk abin da ba Allah ba, ko menene wannan abin, ka ɗauke shi ka aza mai tasiri, to shine iyaka ga ya ɓata. To shine wanda iyaka ar-rasulu yake kiran mu iyaka kan mu zama haka, ko mai lokacin mu yake iyaka kiran mu haka. Muribin mai aukar da kokonto din.
سورة فاطر مكية وهي 46 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
To suratul Fatir sura kenan mai labarin halitta, ko sura kenan mai labarin farar da abu. Duk wato ya kai Ibn Abbas gashi wato duk wato ya kami manzo Allah ya zan ya yabe shi wato ya ka game ga ilimi. Yana daga cikin jigajigai wanda manzon Allah ya yarda da su ‘yan halara, bai zan ya san lugga faɗur ba sai sadda wasu mutanen ƙauye suka kawo shari'a wurinsu. Da suka kawo shari'a wajen shi, kuma wajen wato ya kama gana rijiya, sai ya ce ma wato ya kai bin Abbas, ya ce ana wato faɗartuha, Ni na fara wato haƙatta. Ɗan larura ta same ni kafin na je na dawo, he na ishe ya ishe ya karkare ta, wasu ya ce ta ci. To shi Ibn Abbas, to ashe shi an ce ya kawo, wato sai ce ana faɗartuwa, ni na fara haƙatta. Nan ne sai ce to ashe lugga wato ya ka faɗara, duk abin da ka fara ya ka shi ne faɗara. Sannan sai ya idiraki kadiba irin yadda yake ya kame yana cikin wato jigajigan manyan yan halara. Nan ne kuma Allah jeho shi me. Saboda haka abin da yasa ake so kai kanka shehun halara, waɗansu ware datu iyaka daga arfan nan naka, wato iyaka su waɗannan na ƙasan kai wato suke ƙarawa sairi. Dun baiwa ce iyaka ta Allah, irin waridin da ya zo mai sai ya zo wato iyaka ya faɗa ma kai wannan waridin baka san sai ya faɗi waridin ma sannan zaka ƙara ci gaba. Masalar shi sa wato ya ka aba kaya ga mai kaya ga mai su. To makiyatun ta sauka tun gabanin hijira. Wahiya kamsun aw sittun wa arba'una aya. Ita ko ayata 45 ne, ko ayata wato ya ka 46, gwargwadon yadda wato ƙurra'u suka yi hilafa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. To alhamdulillah wato ga hukuncin zahiri ya yi ta'alluki ga dukkan wato ya ka ni'ima ta Allah kaf ɗinta. Muna magana da yawan a cikin wato janibin wato zahiri. Ya yi ta'alluki ga dukkan jarabawa, kowace irin nau'in jarabawa ce Allah ya jarabce ka da ita. Shi ne sa wato ya zo a cikin hadisi, duk wanda ya ce alhamdulillah sadda wato ya kawo ni'ima ta same shi, ko ya ce alhamdulillah ala kulli halin sadda ni'ima ta same shi, ko iyaka sadda wata jarabawa ta same shi, kaho ka zo ka ce musiba. Don Allah bai aikata sheri ga ɗan adam ala kulli halin. To da samun ka ce iyaka alhamdulillah fi kulli halin, to sai Allah ya yi maka wato maganin wato iyaka bala'i da musiba har so 70. Mahi ƙarancinta wadda Allah zai maka maganinta da ce wadda kai alhamdulillah fi kulli halin, to Allah zai tsare ka ga juzam. Kuturta wannan wadda iyaka mai daddace gaba ita ce mafi ƙaranci. To ta yi ta'alluki ga dukkan ni'ima, ta yi ta'alluki wato iyaka ga dukkan jarabawa iyaka ala kulli halin. Ina misali sai mu kawo waɗansu jarrabawa da Allah yake kawo ma ɗan adam. Shin manzon Allah bai ce idan kai atushawa ba ka ce alhamdulillah a gaida kai, a ce ya rahamkallah?
Na'am.
Duk dai gwargwadon yadda wato ya ka aje, gwargwadon haka ya ka shi ma zai ce ma ya ka haka, ai ya kawo haka. To ita atushawa sadda ka yi ta sai ka ce alhamdulillah wato ya kafi kulli halin. Sadda ka faɗi haka, nan ƙwaƙwalwarka akwai wani suraci wanda zai taru a cikin ƙwaƙwalwar taka. Idan suracin nan ya taru ya taru, to zai hana ka a tazakkur wa tafakkur. Shi wannan bukharu ɗin suraci ake ce mai, kuma cikin ƙwaƙwalwar ɗan adam yake. Amma da ya zo ya ce ya kai wasa da ya yi atishawa, to sadda zai atishawa nan sai a samu wato masamu ɗin shi sun buɗe. Abin da ake ce masamu kawai na wajen kai ne da duk kawai na cikin jiki ne, sai suracin nan ya fu sai hito. Daga nan sai ka samu lahiya, sai a samu wato a tazakkur wato ya kaya ya shigo ka a cikin ƙwaƙwalwarka, sai a samu tafakkuri mai kyau ya shigo ka a cikin wato ya ka ƙwaƙwalwa, wanda yake inda ba ka yi atushawan nan ba, suracin nan yana nan yana ta taruwa yana ta taruwa har sai ya haddasa ma da wata nau'in wato ya ka rashin lafiya wadda za ta kawo matsala iyaka a cikin kan naka, wanda yake kuma duk irin abin da aka faɗi na janibin na Allah kai ba ka iya yin idraki shi. To shi ne sa sharaɗi ne in kai atushawa ba za a gaida kai ba sai ka yi wannan hamdala sannan ya kame sai a gaida kai.
Gai da kai wato ya ka da kai wannan hamdala, wai ka gode ma Allah akan wannan suracin nan duk da ya hito a cikin wato ya ka musamu ɗan nan kakwai na cikin jikinka. Wannan hamdalar ta wannan ne iyaka me. Sannan ka sai ce kai ko yarhamukallah masala. Kaga wato ɗaya kenan. Annabi yana cewa idan kai gyatsa, waɗansu na ce mata magwal. Idan mutum ya ci abinci ya ƙoshi, za a samu wato can cikin abincin nan da ya ƙoshi, sai a samu abincin ya zan wato ya rikide, ya rikide, sai wani irin gyatsa mai tsami wanda yake ya kawo misali an kawo hukuncin shi, ka je ka koma cikin lo'ul musalli, nan wurin ba muhallin magana shi ba ne. In kai wannan gyatsa babban muni ne a cikin wato ya ka sallah kai shi. To ya dai kawo shi ya ka cikin wato ya ka mai aje cikin littafin masu bayani ya ka irin wannan abu ya auku ga sallah ga yadda za ka yi masalan. To sai ka ce alhamdulillah ga wannan wato ya ka gyatsa da kai. Don wani suraci ne na masiba na guba Allah ya sa iyaka ya tashi yunƙuro ga cikin bakinka. Ko da ya kai yunƙuro kai baka san irin iskar da za ta hita ba. Wannan wato ya ka suracin iyaka wato guba ce sosai. To shi yasa in kai wannan gyatsar iyaka a rasul ce sai ka ce alhamdulillah. Ko waɗansu ce magwal, wanda wasu ruwa masu tsami masu yami wanda za su taso su cika ma gabaki, sai wato ya ka zubar da su. To wannan sa duk kai shi aka shi ma sai ka ce alhamdulillah. To dalilin haka kake jin waɗansu malamai suna cewa akwai cuta guda shida wadda take ga ɗan adam idan yana yin su ba a zuwa a je a gaida shi. To atushawa wannan tana daga ciki, domin wato ya kame bala'o'a ke fitowa a cikin jikin shi. Mura wannan wato ya ka tana daga ciki, domin za ka ji wato wani zafi ke hitowa a cikin jikin shi. Zahin nan ana son iyaka gumi sai zan ka hitowa. Waɗansu na ce ma abin zufa, waɗansu na cewa gumi. To nan wato iyaka gumin da yake hitowa cuta ce ke hitowa a cikin jikin shi, ba a cewa a je a mai a gaida shi. Duk mutum na mura suna yana daga cikin me wannan ya tafi kenan. Ashe kaga dukkan wa kullu wato ya kai mihnatu minhatun, dukkan jarabawa iyaka wato akwai kuma wato iyaka wato minhatun akwai baiwa a cikinta. Kamar yadda yana gani akwai wani littafi yana cewa iyaka me ana ɗirul mihan, ku ja mana ku karkare mana don wato ya ban iya kawo kiyin ko alaƙa na ɗiru mi ko ku karkare mana tunda abin ya ri khaza yawwa Allah shi ma albarka khaza'inul minana alaqa na ɗirul mihani, wato tarkoki wato na kyautace kyautace na Allah na baiwace baiwace ya tabbata akan kadarkai na jarabawa. Wa ma'ana sadda wato ya kawo to shine ake ce su ce gadoji. Sadda ka hau gadoji na jarabawa, ka hau wannan, ka hau wannan, ka to shi wannan khaza'inul minani to alaƙa na ɗirin mihani, sai ka hau kana ɗirin mihani wannan aka gadoji gadoji kadarkai na jarabawa, ka wahala ka wahala. Shin yanzu wato ya ka alal misali wato ya ka in ka kai ga digiri ban za ta kai ka habballe wato ya ka kai ga wasu ko haka wato ya ka alal misali wai ka kai farfesa to ban za ta kai ka. Wai masalan wannan harkar duniya ce mun yi watsi da ita, ya ka ba ruwan mu ya ka da ita, kuma Allah tsare mu wato ya ka da ita. Kai yanzu wato ya ka alal misali haka zo wato ya ka a ce mutum ya zan hamilu sirri. Kai yanzu wato ya ka aka zo aka ce wannan duk martaban nan da kake wato da ka gane ta, bari a danno wato ya ka kana ɗirin mai haɗaɗin da ya hau, sai ka hau su a baka, sai ka ce a to a tsatsa ina dai karkashi ne wato ya ka, amma sai ka ce ya ka baka zanta. Amma yanzu sai ka ga yana ta baka shawa ya ka kai kana son mukamin da baka ga wato ya ka mi wato kadar kwan ɗin da ya hau ba har ya kai can wurin, wai wato ya ka matsalan ne. To ashe ka gani wato dukkan ni'ima da ka gane ta wato akwai kuma wato ya kami mihinatu ƙarƙashinta. Duk mihinatu da ka gane da kuma akwai ni'ima ƙarƙashinta. To saboda haka ya kame dukkan Allah ya ka koro lokaci ya ka duk abin da ya same ka in ni'imatu in mihinatu to ce alhamdulillah. To wannan abin babin wato ya ka shi ke karantarwa akan bayan wani abu.
Shine da ya ce alhamdulillah ta'ala ya ɗaukaka, hamida nafsahu, ya gode mazati ne bi zalika da faɗin wannan kalma. Sai zan shi Allah shi ne huwa mustahiqun, wanda ya cancanta wato iyaka lil madahi, ga dukkan koko da anwa'il madahi, ga dukkan anwa'ul madahi was sana'i wa shukr. Wato iyaka shi Allah shi ya cancanta akan haka. Mana wa fa huwa alhamidu, shi Allah shine Hamidu kuma shine almuhamudu. Wato shi Allah shine kawai haka, ka bar shi haka kawai iyaka ya isa, domin ba ka iya torore iyaka lafazin wannan me kuma min al-azali ila al-abadi, min al-azali tun daga wato iyaka azaliya hatta inda ma la azaliyatu huwa al-hamidu, ila wato iyaka abdu huwa al-mahmudu. Wato ala kulli halin ko wato iyaka mi shi hamdun nashi zan wato min al-azali ila al-abadi bi hamdin azaliyyin wa hamdin abadiyyin, duk wato haka iyaka zaka bi zaka je mashi, domin sunan Allah to ya kawo wasa da akwai na zahiri, na zahirin nan wanda manzo Allah ya keɓanta da shi dukkan sirrin wato ya ka shari'a kaf yana ɗauke ya ta da shi. Akwai sunan Allah wanda yake ya ka na baɗin baɗin baɗin, wanda wato halara ta ƙarshe ita ta keɓanta da shi, wanda duk haƙa'iƙul haƙa'iƙul haƙa'iƙ wanda yake na baɗinin nan kaf shi ke iyaka ɗauke da shi. To wannan lafazin shi ke yin ishara da shi. Shi ne sa kaga wato ya ka a cikin Qur'ani akwai sura huɗu, akwai suratul An'am, akwai suratul Kahfi, akwai suratul Saf, akwai wannan sura ta Faɗir. Iyaka gare su kawai wannan lafazi ya zo. Dukkan waɗannan surori wato ni'imomin Allah suke bayani akan su. To shine sai ya ce iyaka zai ce faɗir samawa, mahaliccin sammai guda bakwai la'u wato da ƙasai guda bakwai, wai khaliqihima shine mahaliccin sammai bakwai da ƙasai guda bakwai. Kar ka zo ka ce iyaka to ai yana da mafhumi, duk abin da ba sammai bakwai ba da ƙasai guda bakwai ba Allah ba ne mahaliccin su. A'a, Qur'ani yana tahiya ne daidai wato iyaka da hankalin waɗanda yake magana da su. Ɗan adam idan wato aka kawo mai iyaka bayanin halittar da ta wuce sama bakwai ƙasa bakwai, hankalin shi sai ya dawo ya karanta su bai iya kamo su. To shi da sa iyaka sai Qur'ani ya tsaya daidai wato iyaka hankalin shi. Duk irin wato iyaka abin da ka gani tajalli ne iyaka wato na Allah, kuma shi ke bayyana da tajallin. To ma'ana shi ne halittar shi ce, wato kuma wato iyaka shi halicci wannan abin. Ala gairi misalin sabaka, kuma Allah to iyaka wato Allah misali ba tare da wani fim wato da ya gabata ba, sannan ya ɗauki samfarinsa sannan sai waɗannan abu. A wato ya kawo ƙwarewa ce ta ilimin shi, wato ya kawo to ilimin shi mai hada da komi, ya hito da wannan abin ba tare da wani abu wanda ya riga ya ba. Kuma Allah nan ja'ilul mala'ikati shine mai sa mala'iku suka zan rusulan, su mala'ikun nan su ne iyaka manzanni, ilal anbiya zuwa ga annabawa, wa ilal awliya kuma suka zama wato manzanni ga dukkan waliyai. To ya suka zama wato manzanni? Bil wahayi, wato ya ka da wahayi a mun gehen iyaka janibin annabawa, sai su zo musu da wahayi. Ar-rasulu sai da ya wata 6 mala'iki na zo mai aman ko da yake zo mai iyaka ta gehen mawarki. Sai da ya wata 6 mala'iki na zo mai yana jin magana amma bai ganin shi, wato iyaka ra'ayi ra'ayi bai ganin shi. Shi ne sa wata 6 ɗin nan wato iyaka suke da hukunci. Amma su ko iyaka auliya yana zo masu amma ta janibin na hatifi, ko ta janibin ilimin diraya, ko ta wajen janibi wato iyaka ta ilimin waridatu yana zo musu. To a sani duk ilimin shari'a gaba ɗaya kaf ɗin shi ya riga ya ƙare, babu kingin wata sabuwar shari'a da za ta sauka. Wato ar-rasulu shi ya zo da ita. To babu wata shari'a da za ta zo. Amma a sanin wato sabuwar fahimta shine wato waridi da hatifi da ilimin diraya. To su waɗannan wato aka misali ba su gushe ba.
Shi kawo ilimin shari'a ya kawo wato tun da annabi ya kawo ya ka abada babu shi. Shi ne sa aka ce da'irar ilimi da'ira biyar ce. Idan aka ce da'ira annaba wato sahabbai da'irar ilimi ce. Wato sai daga nan daga sahabbai wa ke bi masu? To da'irar tabi'ai wato da'irar shari'a ne. Sai da'irar tabi'u tabi'ina da'irar shari'a ce. Sai almutaqaddimin da'irar shari'a ne. Wanda ake ce ma wato ulama wa almutaqaddimin su ne guda huɗu ɗin nan an taƙaita su. Domin mujaddidi ya kawo a cikin wani littafi da ake ce mashi Najmul Ikhwan, yana cewa a sani wato ya ka adadin annabawan Allah adadin wato ya ka shari'a. Sannan kuma ya koma ya tace ya ce adadin wato ya kawo mursalai 313 adadin shari'a. Amma aka tace waɗannan guda huɗu aka taƙaitu don gudun gada hilafofi su yawa. To wanda ake ce ma malami sai wato ya ka alal misali ɗan aƙalli ya san waɗannan mazahibu ɗin na 313 ko iyaka adadin annaba 100,000 da 20,000 da 4,000 wanda ake ce malami duk gaba ɗaya wato iyaka ko magana guda ba ta iyaka wato iyaka mai fauti duk ya san su. Shi ya isa ya magana ga ilimi. Amma in ya zan wato iyaka alal misali dukkan mazhaboban nan 100,000 da 20,000 da 4,000 kaf suna ga kai ne, magana guda ta hukunci guda ita ce bai sani ba ta ɓoyo gare shi, sunan shi ɗalibu, kai ya zo ya ta sake iyaka ya yi magana ga ilimi ya halakar da kai ne. To di ba ka gani irin yanzu wato iyaka yadda muke mun ko kuhon wuta mun kai ko kuhon wuta iya alal misali ka zo inda hilani suka tashi ka diba ka ce eh aka wannan wurin nan kamar gashi nan wurin inda ake hura wuta ne. To ko haka ba a kai ba. Wato iyaka misali duk duniya yanzu ba malami iyaka sai ɗalibi ala kulli halin. Kuma duk wanda ya ce akwai malami ga yanzu ga duniya ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Wato iyaka dun bai san abin da ake ce mu iyaka mai ilimi. Amma da yanzu akwai wato iyaka ɗulabu. To muna magana ne da ya ce wato shi Allah ke sanya manzanni ilal anbiya zuwa ga annabawa wa ilal auliya zuwa ga waliyai. To ana tacewa domin abin da ake tacewa idan aka samu abin da ya zo ma ɗan adam, wannan abin da ya zo ma ɗan adam sai ya zan fasiri ne. In ya zan wato ya ka fasiri ne sai aka same shi ya koma ga hazzin nafsu. To wannan shi ake ce ma hawajisun nafsiya. Wannan ya shi ake ce ma hawajisun nafsiya. In kowa ka same shi wannan abu ya zo amma kuma gashi fasidi sai ya zo ala wajhil ma'asiya, sai ya zo akan huskar iyaka sabon Allah. To shi ake ce mashi wasawisu shayadin, shi ake ce iyaka waswasi na shaidan. Idan ko aka same shi ya zo ta gehen wato iyaka al misali hatifi ko ilimin diraya ko ya zo ta gehen waridi, to wannan iyaka shi ake ce ma wannan sai zan aka samu wato iyaka ulumu. Su ulumu nan annafi'a waɗanda suka zama masu amfani. Au ilimin ma'arfa ko aka same shi ilimin wato iyaka ma'arfa, to shi ne ake ce ma wannan iyaka fi haƙƙin wilaya, shi ake ce ma iyaka ilimin wilaya ala kullu hali min halati. To ilimin shari'a tun da annabi ya kawo babu shi, amma ilimin wilaya akwai shi yanzu, ilimin diraya akwai shi yanzu, hatifi akwai shi yanzu, waridi akwai shi yanzu, amma ya rairaye ya rairaye na istilahiya. Wani zamani su ce hatifi, wani zamani su ce ilimin diraya, wani zamani wato ya kasa ce waridi. Kamar irin yanzu wannan zamani ana ce mai ilimin waridi, amma sai abin da ya zama wato ya kame ya hito in ma wato limalakiyin au wato ya ka sai ya zo wato ya ka wato ya ka min ilahiyin, sai ya zama wato ya ka daga ruhiya. Wannan shi ake ce mai iyaka haka. To a kan yanzu ga wannan zamani za mu wato ya ka faɗi wata magana, wannan magana ta haddusun bi ni'imatin kan wato ya ka zantarwa ne da ni'ima la fakar fihi, wato ya ka ba mu alfahari wato ya ka ciki. Za mu ce kamar yanzu wallul muqil min ad-dirayatu wa tuqa Alabin bi Sakkwato la balaka turfadi. Ce mu duk duniya gaba ɗaya yanzu. Wato lilmi ga wanda ya karanta wato iyaka lidirayati ga ilimin wato diraya wattuka wanda ya zan yana da ƙarancin tsoron Allah. Almin wato iyaka bi Sakkwato la abalaka turfadi. Wato iyaka ba a kulawa da kai turfadi za a yi maka baiwa. Wannan tahaddusan ne wato bi wato bi nan. Wai kuma muna iya cewa haka nan. Kullul muqalla min ad-dirayatu wa kullul muqalla min ad-dirayatu wa tuqa. Ko ce kullul muqalla min ad-uradatu wa tuqa. Alimin bi Sakkwato la balaka turfadi. Ce duk duniya gaba ɗaya kaf ɗinsa ka ce ga dukkan wanda ya zan yana karantawa wato ga ilimin wato ya kawo waridatu ga duk wanda ya zan ya taƙaita ga dukkan wato ya kawo tsoron Allah. Duk in ba irin wannan ilimi ba wato ya kawo almisali ba a samun tsoron Allah na hakikatan. Alimin ba Sokoto la a balaka turfadi. Sauka ga Sokoto wato ba kula ka za a yi maka baiwa. Tun daga zamanin rayuwar Shehu har yanzu har ya zuwa karnin Shehu iyaka abin nan. Sauka ga Sokoto za a yi maka wannan iyaka baiwa. Ka je ka samu wato halifofi ne jigajigan halifofin iyaka manya wato iyaka almisali in wato babu takabbaranci babu komi wannan magana ne an haɗi ne wato iyaka ta haddusun bin ni'matillah wato iyaka ala kulli halin. Gudan sai mene ne? Ai akwai ilhamiya sai me? Akwai da ƙwallole maƙyalle mai na dira ya tuwa tuƙa. Annabin bi Sakkwata la baraka turfadi. Ga duk duniya iyaka nan Allah ya ajiye wannan iyaka ni'ima tashi. Kamar yadda ka san iyaka Allah ya ajiye ta wurare wurare, ya taba ajiye ta Bagadaza, ya taba ajiye ta iyaka Morocco, ya taba ajiye ta iyaka Kaulaha, ya taba ajiye kai kaza kaza. To yanzu wato iyaka kuma wato iyaka game wato iyaka ga Sokoto abin nan. In za ka kama biɗa Allah, kama biɗa Allah haƙiƙatan wato da gaskiya, ka sadu da masu gaskiya, kai ka a wasala ka iyaka zuwa ga Allah. Domin duk abin da wato ba gaskiya babu abin nan. Ka je ka samu jigajigan wato iyaka manya manyan me yan halara irin shi Halifa, irin su Shehu Ahmed, irin su Shehu Abubakar Jiga, irin su Shehu wato iyaka me wato Kabiru. Ka bi su wato iyaka ka je wato iyaka ka samu. Mu dai muridai ne kuma muna ƙasa su muna bin su. Kuma wannan magana haka take. To shine kaji ya ce wannan rusulan ilal anbiya wa ilal auliya. To sai ya kawo siffofin manzannin nan uli ajnahatin ma'abuta hika hikai masana biyu biyu wasu lasa da uku uku wa ruba da biyu da huɗu huɗu. Kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala yazidu yana ƙarawa fi khalqi a cikin halitta, fi khalqil mala'ika a cikin halittar mala'iku yake ƙara ma ya sha irin abin wato da yake so. To wani akan mu tarihi irin na mala'iku abin nan abu ne kamar ma daman fatafi, sai mu takaita iyaka akan shi. Inna Allah lallai Allah qadirun mai iko na ala kulli shay'in kan kowane abu sha'ahu da ya so shi. Kar ka zo ka ce iyaka ga wani abu wanda za a ce iyaka yana nauyi ga Allah ko ya gagara Allah, kowane irin iyaka abu wato iyaka mai Allah na gudanar da duk irin abin da yake so. A sani ma yaftahi Allahu abin da duk Allah ya yi fatahin shi linnasu ga mutane min rahmatin wato na rahama ya kawo shi wato nikira sai wato iyaka shi shawai shabba ce ka rizikin kamar wato iyaka irin arziki. To shi arziki kaga hissi ne, abu ne wanda ake wato iyaka gani. Au rizikin ma'anawiyin ko arziki wanda ya zama wato ma'anawi. Duk irin arziki sai a kawo ruwa, domin abin da yasa ake kawo ruwa domin shi ya haɗa kowane irin nau'in arziki. Da ya zan ruwa an janye su wato ya ka Allah ya ba saukar da su ya ka a ce ana son arziki ya samu, tekuna ma za su ƙahe. Duk wato ya ka inda wato ya ka gulabe ne suke duk za su ƙahe. To dukkan wato ya ka ruwa sun ƙahe, nan ƙasa sun ƙahe, ko ina sun ƙahe, to ina magana arziki. To sai a haɗu wato ya ka a hamu kawai a ƙyale ku kuma ku ta hitar da wato ya kame.
To kuma ka riƙin wato nawiyin, kaman arziki ma'anawi, ka ilmin nafi'in, kamar an ilimi wanda wato ya kama amfani, wannan wato ya ka tasil billahi bihi, ilimi wanda kake saduwa da Allah da irin wannan ilimin. Domin abin da yasa ake kawo ilimi, wala alimu yuqtada bihi, malami ana koyi da shi. Duk malamin da ke buɗe baki ya ta tsugararren wato ya kama magana, ba ka sanin ya ka farallan sallah, ba ka sanin sunnonin sallah, ba ka sanin musaban sallah, ba ka sanin shuruɗ sati, shuruɗul wujubi, har ya zuwa na arwala, har ya zuwa wankan janaba, har ya zuwa wankan haila, har ya zuwa duk wannan iyaka wato iyaka na tsarki, wannan kiɗin garwa sunan wannan iyaka wato iyaka karatu. Domin sai wato iyaka ka fahimci addinin ka, ka fahimci ibadar ka, to shi addini yana karɓuwa wato iyaka da ilimi, to da sanin hukuncin ilimin sannan wato zai karɓu. In ba haka nan ba, ilimin ya koma mi shaƙashi kunafisan masalan. Don a sani a tattake ka fahimci addinin ka, kakka zo kana yin addini haura da kai masalan, ko wato ya kame ma'anawiyin har yanzu wato ya kaka ilimin ma'arifati, kamar irin wato ilimin ma'arifa wanda za a wassala ka iyaka ga Allah, ka samu wato ilimi na zauƙi, ka samu wato iyaka haka kai ga ilimi na haƙiƙa wanda yake ala kulli halin duk kowane irin harakatu ɗinka da sakanatu ɗinka ala kulli halin tare kake da halara. Ba yadda za a yi ko da duk irin wato iyaka ta jawulin da ake yi, ba yadda za a yi a ga ka rabu da halara sakan guda. To wannan iyaka shine ilimi mai amfani, shine wannan yake magana wai ka rizqin hissiyin, kamar irin arziki wato wanda ake gani ne iyaka wato na idanu, hissi ne kamar ɗarin daga nan sai ka tai kai ta zuwa da shi, aw ma'anawiyin wato ka ilimin nafi'in aw ilimin ma'arifati, ko wata iyaka ilimin suna ya kawo cewa madarin. To duk wanda Allah ya yi maka baiwa da shi fala suka ba wani ɗaya ga faɗin duniya, mala'iki ne ko iyaka jinsin ɗan adam ne ko iyaka jinsin aljani ne, wanda zai hana wannan abin ya riƙe da haka wannan rahamar da Allah ya ma, ba wanda ya isa wato iyaka sai kallo. Wa ma yumsik, duk irin abin da Allah ya riƙe min zalika yawan can irin wato ya kare riƙin wato ma'anawiyin au hissiyin wanda ya riƙe, in Allah ya hana ma ilimi mai amfani ko ya hana ma wato ya ka al misali wato ma'anawi wancan ilimi ka wanda ka san wato ya ka na addini, ko ya hana maka ya ka wanda zaka san Allah wato ya ka gaba ɗaya, ko ya ka ma arzikin irin wanda yake ma ya kullu lan'am wato ya ka ala kullu halin duk dai fala mursila ba wanda zai iya sakowa lahu ga wannan abin mursila sakowa. Duk inda lugga arsala ya zo, in dai wato ya ka ba wajen ɗan adam ba ne nan ne kake cewa aikowa, amma wato ya ka in wajen wanda bai da hankali ba ne sai ka ce saki, wato ya ka kamar duk irin iska sai ka ce ya ka wur mursalatu da masu sakowa masalan. Min ba'dihi, bayan kamewa shi Allah da ba wanda ya isa, kamar yadda mai daliya yake cewa wal mulku wal malakutu qabratuhu wa ma tanfat mashi'atuhu bihi lam yurdidi. Mulku duk da ka sani ya to komai na zahiri wanda ake ganin shi zahirar ra'ayi ra'ayi, to wannan ya kashi nur. Wal malaku duk abin da kake ganin shi na baɗini wanda yake iyaka tun da cikin abin da yake cikin mi albiya ruhiya surriya duk kaf waɗannan abin da kake ganin su qablatuhu ya ce damƙa Allah ne, ruƙon Allah ne. Wa ma abin da mashi'atuhu tajallin shi shine mashi'a shi ta fus tazartar da wani abin lam yurdi ba mai hana shi. Shine kaji wato ya ka kamar yayi wato ya ka magana ne akan wannan aya. Wa shi Allah na al-azizu shine iyaka wanda ya zambuwa yayi algalib wato li jami'i umurihi, wannan jayi ga dukkan taron wato iyaka al'amurra ne iyaka ma shine sa iyaka ka sani. Risala yana cewa an yakuna fi mulkihi ma la yuridu ta'ala Allahu an zalika uran kabira. Duk abin da ke gudana iyaka aikin hankali zaka ce wannan abu ba mai kyau ba ne, bari haka nan. Ka tabbatar wato iyaka tajalli ne na Allah, kuma daga Allah yake, kuma ka sani haka Allah yake nuhi, kuma yana gudanar da shi. Sannan wato shi ake takka lahiya ga wannan. In ko ka jingina shi ga wani abu, ƙarya kake maƙaryaci, ƙarya ko sai ka san ƙarshen ka. Duk maƙaryaci aka zai san ƙarshe ne. Alhakimu Allah shine gwani fi fi'ilihi, a cikin wato aiki ne shi Allah shine gwani, wato hasbu ma taktarihi hikima, Gwargwadon abin da hikimatullahi take hukunta shi. Ko menene da ka sani, wannan abin yana gudana ne ala hikimatullah. Hankali ne ke cewa irin wannan kashe-kashe da muke ciki da kaza da kaza, ka zo kai ta zage iyaka masu mulki kan banza da wahi da ƙaryarka, kai da wato iyaka saboda rashin imaninka, kai ta jingina laifi kaza da kaza. Waɗannan wato iyaka shine ya ce hakimin fifili. To duk waɗannan wato af'alullahi ne, kuma wato hatsu ma wato ta qatalihil hikima wal maslaha da wato iyaka masalahohi. Yanzu wato ya ka alal misali mutanen ƙauye su ne ba su yin zakka, babu tsari, ya ka wato alal misali ga cin gurma, ga duk abubuwa nan, ba addini ba komai. In Allah bai jarabce su iyaka da waɗannan abubuwa kuma su ce suna son rahama Allah. To ta ina za a samu rahama Allah? Kai dai ba Allah duk hukuncin da Allah ke yi bari sa baki, yadda da dukkan wato iyaka al'amarin shi kamar yadda yake ishara nan.
صدق الله العظيم.